Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Shiga suka yi, Sadi ya ja motar amma da magana a bakinsa, kuma gaskiya ya kasa riƙe maganar. Gyaran murya yana murza maƙogwaronsa kamar mai koyon magana. Domin ya san Dala ce zai ɗaukar wa kansa ba gammo, kuma ba zai iya barin maganar a cikinsa ba. Ya ce ‘yar gidan yayanta, dama wani lokacin suna kiranta da haka musamman idan suna so Anwar ya yi musu wani abu sai su yi kamun ƙafa da Salma. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce meye ne, domin ta san halin Sadi shegen surutu ne da shi. Ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi akan wannan gayen zai yi mata magana. Lea kuwa a kansa ne ya ce dama cewa ne gaskiya a matsayinki na mai ilimi. ‘Yar gidan mutunci wacce ta san darajar mutane bai kamata ki tsaya magana da wannan shashashan ba. Yanzu idan Alhaji ya ji wannan batun kin san ba ke kaɗai ba har ni ban tsira ba. Saurin katse shi ta yi cike da masifa ta ce sai dai in kai ne za ka faɗa mishi. Ka gani fa Sadi ba na son sa ido. Kawai don na ce ka tsaya na duba shi, mutumin nan fa mu muka kaɗe shi har ya ji ciwo. Kana gani ɗingishi yake yi. Amma kai da yake ba ruwanka ko sau ɗaya baka tambayi ya ƙara ji da jiki ba. To ni zuciyata ba matacciya ba ce irin taka. Kuma daga yau kar ka sake shiga harkata. In ba haka ba wallahi zan sanar da ya Anwar. In ce masa kana takura ni. Ta kai ƙarshen magana tana murguɗa baki. Hanjin cikin Sadi ne suka murɗa ya ce yau fa ake yin ta. Garin samun girma girma ya faɗi. Ya ce haba 'yar gidan yayanta ni na isa in takura miki? Kin manta a sanadinki aka ɗauke ni aiki? To akan wane dalili zai sa in takura miki? Ni ma ba wai da wata manufa na furta hakan ba amma tunda zancen dai bai miki daɗi ba, ki gafarce ni insha Allahu daga yau ba zan sake yi ba. Harara ta ɓalla masa ta ce kai ake ji kuma kai kanka ake ji wa mahaukaci ya faɗa rijiya. Bata sake komawa ta kansa ba har suka kai gida. Bayan an buɗe musu gate ya shiga ya fakin kafin ya fito ya buɗe mata ƙofar har ta buɗe da kanta. Ya yi saurin fitowa ya ce uwar ɗakina baki ce komai ba ki yi haƙuri. Har ta soma tafiya ta tsaya ba tare da ta waigo ba. Ta ce ka adana kalaman haƙurinka zuwa gaba. Ta wuce abinta. Sadi ya ce kai surutu bai yi ba yau dai gashi bakina ya jawo min tsiya. Habu direba yana jin sa ya ce me kuma ya faru tsakaninka da ita? Muryar Salma suka ji ta ce ka yi ƙoƙarin sanar da shi. Ta wuce cikin gida. Sadi kallon Habu ya ja tsaki ya ce ina ruwanka da ni. Ya kulle motar ya wuce shi ma yana ƙunƙuni. Zaune suke cikin falo da daddare suna kallo Alhaji Kabir yana waya da wani abokin kasuwancinsa. Salma ta kalli Umman da ta ce Umma kin yi wa Dadi maganar? Kanta ta shafa tana murmushi ta ce wai ke ba za ki bar wannan shirman ba? Kin kuwa san nisan makarantar da kike cewa za ki je a ƙafa? To me Sadi ya yi miki? Fuska ta bata ta ce Umma ni ba abin da ya mun kawai na gaji ne na fi son in riƙa tafiya da ƙafata saboda ai ya fi lada. Yana gama wayar ya kalle su ya ce yau kuma kuskus ake yi ba a son na sani. Umma ta ce Alhaji shirman Salma ne wallahi tun ɗazu da ta dawo makaranta take ce min wai in faɗa maka daga yau a ƙasa za ta rinƙa zuwa makaranta. Kallon ta ya ce me yasa kike son tafiya a ƙafa? Ko dai wani laifin Sadi ya yi miki? Kai ta girgiza ta ce Dad Sadi ƙazami ne wallahi ni na gaji. Ƙawayena dariya suke min idan suka ga wanda yake ɗauka ta. Ba Umma ba har Alhaji Kabir bai san sanda ya yi dariya ba. Ya ce Salma yaushe kika koyi wannan? Ina ruwanki da rashin wankan shi tunda ba kusa da shi kike zama ba. Kuma duk shekarun da aka ɗauka yana kai ki baki taɓa cewa ƙazami ba ne sai yanzu. Kika sani ko shi zan aura miki? Salma tana jin haka ta zabura ta hau kuka. Ta ce Dadi Sadin za ka aura mun? Ai wallahi gara na mutu ban yi aure ba ko baki fa baya wankewa. Yana dariya ce ai sai ki koya masa idan kuka yi auren. Ai kuwa ta sake yin kuka. Ita iya gaskiyarta ta zata Dadi da gaske yake. Ya ce ke ita wasa nake miki saki ranki. Amma to Habu sai ya koma kai ki ko? Girgiza kai ta yi alamar a'a ya ce shi ma kuma ƙazamin ne? Ta ce a'a shi Habu gudu yake da mutane. Akwai ran da ya kai ni.
A lokacin Sadi ya tafi ƙauyensu, a hanya saboda gudun da yake ya kaɗe wata akuya har ta mutu. Ni dai Dad ba na so a barni na tafi. Umma sai yanzu ta saka baki ta ce, Alhaji, ka ƙyale ta tunda hakan take so. Idan ta ji tafiyar ƙasan babu daɗi, da kanta za ta nemi direba. Ya ce shi kenan, amma gaskiya ba zan kori Sadi ba. Zan haɗa shi da Habu sai ya riƙa riƙa mai wata ran. Salma ta ce, amma Dad, ba da motata ba ko? Ya ce, sannu mai mota, likita ya bar mana rigimarki. Gobe zan karɓi key ɗin na baki abinki. Kin san dai akwai motoci a gidan nan ko? Murmushi ta ta gyaɗa kanta. Salma kan ta ɗauka tafiyar wasa ce, wannan shine mafarin soma tafiyar ta Islamiyya a ƙafa. Kuma akwai tafiya mai nisa tsakaninsu da Islamiyyar, amma Salma ta yarda ta tafi a ƙafa kawai don ta rinƙa ganin Mansur. Dan ta san muddin ta ci gaba da kula shi sai Sadi ya faɗa wa Alhaji, idan kuma ya ji kashinta ya bushe. Tun daga wannan lokacin soyayya ta ƙullu tsakanin Mansur da Salma. In ta zo wucewa wani sa'in shi yake raka ta har Islamiyya. Bai taɓa nuna Salma halin shi ba. Yi yake yi kamar wani mutumin, yi yake yi kamar wani na Allah. Salma yau dai kam ta ƙudiri a ranta za ta sanar da yayanta ta faɗa soyayya, saboda tana ganin alƙawari ta ɗaukar wa ya Anwar ba za ta yi soyayya ba sai ya yi aure. Tana gama sallar magariba ta kira shi. Wayar tana soma ringing Anwar ya ɗauka ya yi sallama. Daga jin muryarsa ka san a gajiye yake. Salma ta amsa tana gaida shi, ya amsa yana zama. Dan dawowar shi kenan ta kira shi. Ya tambaye ta su Dad, dan tun jiya da suka yi waya ba su ƙara yin waya ba. Ta ce lafiya ƙalau suke. Ya ce ke ma kina ƙalau? Ta ce alhamdulillahi yayana. Shiru ne ya biyo baya, Anwar ne ya katse shirin da cewa, me kike son faɗa ne? Ido ta ɗan zaro, a ranta ta ce kar da ya Anwar ya san komai. Ya sake kiran sunanta ya ce ki sanar da ni mana. Zuciyarta ta dafe wacce take harbawa da sauri da sauri. Ta rintsa idanuwanta, da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce ya Anwar, a gaskiya abin da zan faɗa yana da nauyi a kan harshe na, amma ka yi haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne. Ta soma share hawaye. Saman kujerar ya jingina da kansa yana sauraron ta. Jin bai ce komai ba ya sa ta ci gaba. Na rasa yadda zan yi, ban san ya aka yi na fara soyayya ba. Gaban Anwar ne ya ba da. Tuni ya tashi tsaye ya ce me kike faɗa ne cutie? Kukan da take ne sautinsa ya fito, ta ce ka yi haƙuri ka yafe ni. Wallahi ban san ya zan yi ba, ina son shi so mara misaltuwa. Tun sanda na haɗa ido da shi shi kenan soyayya ta. Tun lokacin da na haɗa ido da shi shikenan na faɗa soyayyar shi. Da na san haɗa ido da shi zai kai ni da son shi da ban yi hakan ba, ko don in cika alƙawarin da na ɗaukan maka. Ina ji a jikina kamar ba zan rayu ba muddin bana tare da shi. Anwar tuni ya jefar da wayar gefe ɗaya ya dafe kansa, wasu siraran hawaye suna bin kumatunsa. Yana jiyo muryar Salma tana kiran sunan shi, kuka take da ƙarfi. Idonsa ya rumtse ya dunƙule hannunsa ya kai wa iska duka. Hakika ina matuƙar son ki Salma. Tun sanda aka haife ki na barwa zuciyata. Na yi ta rainon son ki, amma akan tawa buƙatar ba zan taɓa ruguza miki naki farin cikin ba. Ni na san abu ne mai wahala in iya haƙura da ke. Haka kuma son da nake miki ba zai bar ni na tauye miki haƙƙinki ba. Zan yi ƙoƙarin lallashin zuciyata akan hakan. Saurin goge hawayen fuskarsa ya yi da gefen rigar shi. Ya ja wayar ya kara a kunnensa cikin dakakkiyar murya ya ce cutie, menene kuma na kuka? Ai wannan abun farin ciki ne, na taya ki murna sosai. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ta soma magana cikin raunin murya. Ya Anwar, me yasa na ji ka yi shiru? Dan shafo kansa ya yi, ya rasa wace irin ƙarya zai sheƙa mata. Can ya nisa ya ce ba komai cutie, na ɗan tashi ne don ba na ji sosai sai na fita waje. Saukar da ƙaramar ajiyar zuciya ta ce ka yafe min yayana. Dariya ya saki kamar babu abin da ke damunsa ya ce da kika yi min laifin me? Akan kin fara soyayya? Ni da na fara tawa na baki haƙuri? Ta ce ai ni ka ga alƙawari na ɗauka. Ya ce ki bar ma wannan zancen, ya wuce. Shiru ta yi, daga bisani ta ce to ya sunan antin tawa, za ka faɗa min yanzu? Ya ce tunda kin karya alƙawari ai ni ma ba zan iya ba. Sauri ta tattara numfashinta ta ce kar ka ce ba za ka faɗa min ba. Ta ce okay, zan faɗa miki amma ba yanzu ba, sai lokacin da ya dace.
Amma ke ma ina son ki ɗaukar min alƙawarin ba za ki taɓa tambaya ta sunanta ba har sai idan ni ne na sanar da ke, kin yarda? Ta ce to ya zan yi, na yarda. Haka nan Anwar ya kwashe da dariya ce to oya. Ya ce to ya labari? Ni dai kan na san ƙarfin hali ne kawai Anwar yake yi, ta ciki na ciki. Nan dai suka ci gaba da hirarsa har lokacin sallah ya ta ce mai bari ta je ta yi sallah. Shi ma dama daurewa kawai yake yi saboda mummunan labarin da ta gaya mai. Suna katse wayar nan ya zauna hawaye na ci gaba da ambaliya. Salma ji ta kamar an sauke mata wani babban nauyi a kanta da ta sanar da ya Anwar. Dan shi ne kawai take fargabar faɗa ma. Farin ciki ya gama mamaye ta yanzu. Tun lokacin da Salma ta fara zuwa Islamiyya a ƙasa, sai samari suka soma hauka a kanta. Babu safiyar da za ta wuce ba ta yi baƙo ba. Alhaji Kabir da Ummu a son ransa Anwar ya auri Salma, amma ganin su ɗin ba su fito sun ce suna son junansu ba, kuma Dad ba da ra'ayin yi wa 'ya'yansa auren dole. Lokacin da Salma ta ƙare sakandare kafin jarabawarsu ta fito, Dad ya tuntuɓe ta akan ta fitar da wanda take so. Dan shi ya gaji da layin da samari suke a ƙofar gidansa kamar masu jarabawar neman aiki. Salma ta maraice fuska ta ce, Dad, karatun fa, ka san ina so na yi karatu mai zurfi. Wannan ai zancen banza ne, ni ba ni da ra'ayin haka, na fi son ki yi aure, idan shi mijin naki ya aminta sai ya bar ki ki ci gaba. Babu yanda Salma za ta yi da Anwar. Babu yanda Salma za ta yi ga ya Anwar baya nan, da sai ya sa baki. Ɓangaren soyayyarsu da Mansur sai abin da ya bunƙasa. Yana yawan ce mata ta zo ta raka shi bikin abokansa kamar party, dinner ko birthday idan aka gayyace shi. Salma takan ce ba za a bar ta a gida ba. Duk yanda yake son ya koya mata dabarar da za ta yi don ta saci hanya su fito, amma ta ƙi. Suna yawan samun saɓani akan haka, musamman wani birthday ɗin da ya gayyace ta ta ce ba za ta ba. Nan ya hauta da masifa. Ni Salma na rasa wani irin so kike min. Babu ranar da na taɓa tambayar ki abu kika yi min ba tare da kin yi min gardama ba. Wai haka kike so a yi mana aure? Ba kya ganin abokaina za su yi min dariya su ce yarinyar da nake so bata waye ba? Dan Allah kar ki kwafsa min, wallahi na saka wannan birthday ɗin buri mai yawa. Kar ki sa burina ya lalace. Ina ji a jikina duk 'yan matan abokaina babu wacce za ta kama ƙafarki a fagen kyau. Ki taimaka min Salma, ga ma kayan da na siyo miki waɗanda za ki sa. Salma ta bi ledar da kallo ta sauke idanuwanta a kan Mansur. Ko ba a faɗa mata ba ta san ba kayan mutunci ba ne a cikin leda. Nan ta girgiza kai ta ce ka bar kayanka Mansur, ni ba wai ina son ka ba ne na abokanka su ɗauka na waye. Kenan tallata kake so ka yi a wajen abokanka. Anya kana kishi na Mansur? Aure na fa kake so ka yi amma kake so in yi tallar baiwar da Allah ya min. Na killace ta domin mijina sai na buɗe ta shanun titi su kalla. Saurin taron numfashinta ya ce abokan nawa ne shanun titi? Tamkar fa 'yan uwana nake ɗaukar su. Salma ta ce wannan wauta ne, babu ta inda abokanka za su zama 'yan uwanka. Ni da kake gani na ban taɓa zuwa ko da bikin ƙawayena ba su da suke mata. Ballantana kuma naku da za a cuɗanya mata da maza. Ba zan taɓa ha'intar iyayena in yi musu ƙarya. Allah zai kama ni idan na mutu a cikin halin da nake. To me zan je in gaya wa Ubangiji? Ni na fi son lahirata a kan duniya don daudar duniya ƙararriya ce. Komai na cikinta tamkar mafarki yake. Don za ka wayi gari ba ka da komai. Ta nisa ta ce Mansur, ba wai ina faɗa maka hakan ba ne don kaina. Kai ma ina so ka samu kyakkyawar rayuwa ko don ka bar wa 'ya'yanka abubuwan faɗa a baya. A nan Salma ta bar Mansur tsaye kamar mutum-mutumi ta shigewarta cikin gida. Saurin dawowa da hankalinsa ya yi ya juya wajen abokansa waɗanda suka zuro musu na mujiya, duk da ba su ji ko kalma ɗaya a cikin maganganunsu ba. Amma ga dukkan alamu Otu bai samu haɗin kan Salma ba. Dama sai da suka faɗa masa abu ne mai wahala yarinya natsatsiya kamar Salma ta iya zuwa birthday irin wannan. Amma Mansur ya kafe a kan za ta yarda sai dai idan ba son shi take yi ba, amma ya san yadda zai shawo kanta. Kamar maganganun Salma ba su dame shi ba haka ya koma ya zauna cikin abokansa har yana waƙa yana gyaɗa kai.
Nura ya kalli sauran abokansu sannan suka duƙa suka kalle shi. Lawal ya ce, ya dai an dace kuwa? Ba tare da ya yi magana ba kawai ya girgiza kai irin na wanda ya rasa ma abun faɗa. Nura ya ce, kenan ta tabbata soyayyar da Salma take maka ƙarya ne. A hankali Lawan ya ba shi amsa da cewa lissafinka ba daidai ba ne Nura, ya kamata ku auna soyayyar da Salma take yi mishi. Ku kalli fa yarinyar nan ta sanadin Otu ta riƙa zuwa Islamiyya a ƙafa. Duk yadda take 'yar hutu, ku dubi nisan gidansu zuwa makarantar, ai wannan kaɗai ya isa ya tabbatar muku da son da take mishi. Sannan kuma ban taɓa ganin wannan yarinya tsaye da wani akan hanya ba saboda kamun kanta. Ni dai na ta'allaka rashin amincewarta akan bata saba da wannan rayuwar ba. Ita da kuke gani ba kamar sauran 'yan matanmu ba ne. Ita ta samu tarbiyya tun asali wajen iyayenta. Ni dai ina roƙonka abokina, kar ka tilasta yarinyar nan ta je bikin nan. Otu ya ɗaga kafaɗa alamar bai damu ba ya ce, kai ni fa wannan maganar ta wuce. Ko da ita ko babu ita zan je birthday ɗin nan. Ko an faɗa mata ita kaɗai ce mace. Kun manta yawan 'yan mata na har so suke in je da su. Ita har dan ta samu na yi mata tayi shine za ta ce ba za ta ba. Ya ci gaba da waƙarsa yana gyaɗa kai. Nura zai yi magana Otu ya ce, kun ga tunda wannan hirar ba karatu ba ne a bar ta mana. Haka dai aka gama hirar babu wani armashi. Salma tun sanda suka rabu da Mansur ta soma tafiya, wata zuciyar ta ce, anya Salma baki yi kuskure ba. Kin san fa irin son da kike wa Mansur, anya irin son da kike wa Mansur, anya za ki iya rabuwa da shi akan wannan dalilin? Wata zuciyar ta ce, haba Salma, kina ji fa abin da yake so ki yi. Yana so ya ɓata miki tarbiyyarki. Ki daina tunaninsa. Wata zuciya ta ce, kul kar ki ɗau wannan shawarar Salma, wallahi za ki yi da na sani. Muddin kika rasa Mansur, ko yanzu kina da dama ki koma ki ce mashi kin amince mana. Dan muddin kika rasa shi ba za ki samu kamar shi ba. Ɗaya zuciyar ta ce, ina za ki samu wanda ya fi shi. Ai ko da kin rasa shi za ki iya rayuwa tunda kafin ki san shi ai kina rayuwarki cikin jin daɗi. Kai ba zan iya rabuwa da shi ba, zan koma in ce masa na yarda, amma ba zan saka waɗannan kayan ba. Zan saka kayana na mutunci. Haka dai Salma ta ƙarasa gida tana ta tunanen tunanen zuci. Yau majalisar su Mansur da wuri aka tashi. Ko don birthday ɗin gobe ne oho. Amma dai na fi yarda da rashin yawan magana da Mansur baya yi shine ya jawo hakan. Tare da Nura suka wuce gida, ba wanda yake tanka ɗan uwansa kamar kurame. Bakin ƙofar gidan su Mansur suka rabu, Nura ya yi gida. Mansur yana shiga ɗakinsa ya jifa da ledar rigar da ya siya wa Salma. Yana huci kamar rigar ce ta yi mishi laifi. Lemon da yake ƙasa kusa da ƙaramar TV da take aje. Duk da dai tibin hoto ce don ba ta aiki, kawai don dai ya ƙara wa ɗakin kilas ne. Ƙafa ya sa ya haura lemon yana huci. Ya zauna a kan katifar daɓas. Salma duk ta ruguza mai tsari. Wannan wace irin yarinya ce sai shegen wayo. Ko ta ina aka ɓullo mata tana kallon mutum. Ya cije ɗan yatsansa ya yi ƙwafa yana girgiza kai. Ya yi zugum yana nazari. Yanzu ɗakin da ya kama da lemukan da ya siya da rigar da ya siya mata duk sun tafi a iska kenan. Amma yarinyar nan duk ranar da na same ta wallahi ba zan yi mata da sauƙi ba. Sai na fanshi dukkan kuɗina da na kashe a kanta. Tsaki ya sake yi ya kwanta rigingine saman gadonsa yana huci. Salma kam ta saka dangana a ranta. Ko da Mansur bai dawo ba za ta haƙura da shi, duk da tana ji a jikinta abu ne mai wahala ta iya haƙura. Abin da Salma bata sani ba shine tun ranar da abokin Mansur ya sanar da shi birthday ɗinsa ya siyar da wayarsa da wani agogonsa da ya siya 15,000 don kawai ya yanki 'yan mata masu son kuɗi. Amma akan ya samu cikar burinsa ya fansar da agogon. Abin da ya kasa siyarwa tun da daɗewa. A zahirance ba wai yana son soyayyarsa da Salma ta ɗaure ba. Duk da Malam Uwaisu ya ce masa zai samu arziki ta dalilinta. Amma shi bai yarda da wannan soki burutsun ba. Da zarar dai ya samu abin da yake so zai juya akalarsa. Shi ya sa ma bai koma wajen Malam Uwaisu ba don shi sam baya son a ɗau wani dogon lokaci suna tare. Kuɗin wayarsa da kuma agogonsa ya kama musu ɗaki mai kyau a wani babban hotel, abin da bai taɓa yi ba. Ya siyi lemuka ya saka maganin barci a ciki. Don kar ma ta gane tugu zai haɗa mata, ya samu 'yan matan kulob ɗinsu ya ba su kuɗi su yi shiga Su yi shigar kamala. Idan Salma ta kasa sakin jiki da shi, sai ya ce mata ga ƙannen abokansa, bari ya haɗa ta da su. Su ne za su yi mata tayin lemon ba shi ba. Idan ta soma fita hayyacinta sai su kira shi ya zo ya ɗauke ta sai hotel. Ya riga da ya samu wani mai da ya siyo wanda zai shafa ta yanda zai shige ta ba tare da ya ji rauni sosai ba. Idan ya gama abin da zai yi a nan zai bar ta ya yi tafiyarsa, bayan kuma ya ɗauke ta hotuna a yanda take haihuwar uwarta. Dabarar Mansur ta yin hakan kuwa, idan ya tafi abin shi, ko da Salma za ta farka ta ganta cikin yanayin da ya bar ta, hakan zai mugun tayar mata da hankali. A yanda ya santa ba za ta iya sanar da kowa ba, za ta koma gida ta bar abin a ranta. Shi kuma daga ranar ba za ta sake ganin shi ba. Idan aka kwana biyu ta same shi majalisa, zai nuna ɓacin ransa a kan wai ranar ya yi ta neman ta, ina ta je. Yanayinsa zai sa Salma ta ɗaukar wa ranta ba shi ne ya aikata mata hakan ba. Sai ta fashe da kuka. A nan zai tambaye ta damuwarta. Ya nuna sun zama ɗaya idan ta faɗa masa. Shi kuma ya ɗauki abin da zafi ya tafi abinsa, ba zai sake ɗaukan wayarta ba. Ya daina zaman majalisar, dama dai gidan su Salma babu wanda ya san shi. Salma tana tsaka da wannan tashin hankalin zai wanko hotunan da ya ɗauka nata ya sa a envelope ya manne, ya sami yaron unguwar Salma ya ce ya kai mata. Hotunan suna tare da guntuwar takarda. Idan ba kya so babanki ya ga waɗannan hoton, to ki hanzarta ba ni kuɗi kaza, ga kuma lambar wayata. Ki kira ni, zan sanar da ke inda za ki same ni. Ta hakan Mansur zai yi ta tatsar kuɗi a hannun Salma. Wannan shi ne shirin da Mansur ya yi sati 3 yana shiryawa. Sai ga shi Salma cikin daƙiƙu 20 ta gama ruguza komai. Wannan shi ake kira ta leƙo ta koma. Haka suka gama birthday ɗin ba dai yanda Mansur ya so ba. Sai bayan hakan da sati ɗaya Salma ta gagara haƙuri ta kira shi, sai ya nuna mata ba komai, ya wuce. A kori gaba kawai. Amma duk da haka Salma in dai ya kawo maganar ta raka shi wani gurin, kai tsaye take cewa ba za ta ba. Dan Anwar ya ja mata kunne bayan sanar da shi ta soma soyayya. Bayan an kwana biyu ya kira su ta sanar mashi da shi sunan shi. Duk da bai gane wanda take magana a kansa ba, amma ya san kaf 'yan majalisar ba su da halin kirki. Shirin da ya yi ne ya ba Salma damar jefo mishi tambaya. Ta ce, me ya faru ka yi shiru kuma? Nisawa ya ce, akwai abin da nake son faɗa, amma kar ki ɗauka da wata manufar zan furta hakan. Salma ta ce, ba komai yayana. Ka faɗi duk abin da kake son furta a gare ni kai tsaye. Ni fa ƙanwarka ce. Zan yi ƙoƙarin auna maganarka a cikin ma'auni mafi nagarta da kyau. Anwar ya shafo kyakkyawan sajensa ya ce, ba wani abu ba ne, kawai ina so ki yi min alƙawarin ba za ki taɓa yarda da maganar saurayinki ba kai tsaye har sai kin nutsu kin yi shawara. Kar kuma ki yarda ku keɓe ke da shi muddin dai ba a ɗaura muku aure ba. Na san halin 'yan majalisar sosai fiye da tunaninki. Tun ranar da kika sanar da ni na kasa nutsuwa. Ba zan ce babu na kirki a ciki ba, amma ki kula banda shige mishi. Salma ta ɗan yi dariya ta ce, na fuskance ka yana, amma wallahi Mansur ya bambanta da su. Shi sam ba shi da irin wannan halin, sai ma ka gan shi yaya ya haɗu sosai. Amma duk da haka zan yi aiki da maganarka, na gode sosai. Shi ma dariya ya yi duk da ƙasan zuciyar shi zugi yake masa ganin yadda Salma take zuzuta kyawun wani a gaban shi. Ya rumtsa idanu bayan ya fitar da iska mai zafi ta bakinsa. Ya ce, babu wannan a tsakaninmu. Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Wannan magana har gobe Salma ba ta taɓa mantawa da ita ba. A haka dai aka ci gaba da tafiya har lokacin da Dad ya ce ta fitar da miji, ta sanar da su Mansur. Wannan shi ne taƙaitaccen abin da ya faru a baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.